Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Tofa, 'yan TikTok sun zaƙulo ɗan Murja Ibrahim. Adam A. Zango ya yi martani ga J Town kan rigimar Nijar da Najeriya. Game da batun rikicin Nijar da Najeriya a dandalin TikTok, ko da yake ma yanzu ƙura ta lafa domin an rage zagin juna. Jarumi Adam A. Zango ya yi martani ga Aminu J Town da Danfo da suka bada shawara ga 'yan Nijar ɗin da cewa idan 'yan fim suka je wasan sallah su koro su.
'Yan Nijar, bari mu gaya muku gaskiya. Mutanen nan sun fito suna ta baku haƙuri ne, kun san dalili? An muku bidiyo ana zagin ƙasar ku ya fi so 20. Ban taɓa ganin 'yan gantale titi kwale sun fito suna magana ba. Amma bana da ke abin ya zo dab sallah, ana so a je wasan sallah.
Za a yi wasan sallah.
A karɓi sefa, za a je a karɓi kuɗaɗen ku. Eh, za a je wasa a karɓi kuɗaɗen ku. Wai kaga har da ɗayan nan an fito. Assalamu alaikum. Wai shi zai nuna mutane wai shi masoyin 'yan Nijar ne. Da ake cin mutuncin 'yan ƙasar, ake 'yan Najeriya mu dabbobi cikin mutanen mu suke zagin su, me kuka yi? Amma yanzu da ke za ku ji wasan sallah.
Eh, duk wanda ya zo Nijar ku ci uban shi. Ku kora shi wallahi.
Duk wanda ya zo muku wasa ku kama shi ku zane shi.
Wallahi ku da shi.
Kuma duk ɗan Najeriya da ke zagin Nijar mu ba ma tare da shi.
Da fara Adam A. Zango ya fara da wallafa saƙon wani ɗan Nijar ɗin da ke magana ta hankali kan batun, inda yake ba da shawara ga masu zagin da masu ramawa da cewa hakan bai kamata ba, inda ya ce:
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana yan Nijar, barkanmu da safiya, da fata an tashi lafiya, ana cikin koshin lafiya. Ya safiya yau? To a gurguje dai zan na zo ne na ɗaya magana bisa da wannan bayan Allah. Wato na ga wani abu yana nema ya faru cikin dararen ga duk da wannan duk rikicin da aka yi tsawon kwana 15 ko kwana 10 wani abu za a ce ko 19 da ake ta yin na zage-zage da cin mutuncin juna, duk da wata azumi ne. To abin da nake so ku gane, wannan shawaran da kuke bada, bale wasu mayya cikin mu da nake gani a TikTok wanda ina ganin su da girma da hankali, kuma suna wani magana wai suna ba matasan shawara wai in sun je a jefe su ko a yi miye miye. Ta nake duk iskancin da kun ga wannan 'yan TikTok suna yi tsakanin TikTok bakin TikTok ne, wani da aka da fili ma bai san ma ana wannan haukan ba ma. Kuma ya kamata wanda ma zai zage ka ka rinka dube irin mutumin da ya zage ka. Mai hankali ne yake zagin ka kashi ciwo, ka gane? Su wannan mahaukatan da ke zagin mutane, in kuka diba su saka za ku ga mutane ne wanda bai kamata ba, ba dan dai yanzu ya zama dai irin dai mutane ayi ta haƙuri an kasa ha an gaji da haƙuri ba, ka gane? Da za ka iske mutane ne wanda bai kamata ma ka maida musu ba. Saboda to in ka dubi masu hankali wanda suka san meye rayuwa, suka san meye ya kamata, masu ilimin ma da kuke gani wanda suka zo karatun, masu hankali wanda ma su karatun ne suka yi mai na hankali, ba makarantar mahaukata ce suka yi ba, za ka iske masu hankali masu mutuncin suna magana irin na hankali wanda ya kamata. To amma ka sani su 'yan Najeriya ɗin ma wanda suke da hankalin ba wai su dole ba ne sai sun sa mutum ya gyaru. Iyakansu da mutum shawara ne, mutum fa da kai da shi mutum shawara ne. Yadda mu ma 'yan Nijar ɗin wanda bai da hankalin ɗin sai dai tsakaninka da shi shawara, shawarar ma wani in ka bashi ma wani zagin ka yake yi. To shi duk yanda rai ya ɓaci ya kamata hankali ya bar gushi. A tarihin Nijar ba wanda ya taɓa zuwa harkar business kishi aka jefe shi ko aka ci mutuncin shi. To ka a fara daga ka a reda ma a fara, ka a reda a fara, dan girman Allah dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke son su haɗa wannan rikicin, dan Allah ku daina, ku daina ma sa ma matasa wannan abin akai. Saboda shi in ka san farko abin baka san ƙarshen shi ba. Kuma su wannan da kuke cewa ku jefe, wanda suka yi maganin cikin su har 'yan Nijar akwai, in ka jefe ta kai in ka jefe ta ka jefe ta a matsayin mi, ko kuma su wanda za ku jefe su ma fa dai 'yan mutane ne, kuma bancin mutane ne, su ma suna da iyaye, suna da family, kai ma kuma kana da mutane ƙasansu. Kakkure da ma a fara wannan wasan. Wannan wasan wasa ce ta rashin hankali, ta rashin tunani, ta waccan mahaukacin jahilcin da ta ce duk jahili shine zai wannan abin. Wannan abin ba abu ne na hankali. Duk ran da yanka ranka ya ɓaci, ka rinka sanin kai musulmi ne, ka rinka kuma danna fushi don kauce ma ɓanna. 'Yan Kano ɗin akwai wanda 'yan Nijar ne, akwai 'yan Najeriya, business kiss su suke yi, ba su da wata alaƙa da wannan haukan da ake a TikTok.
Kana Adam A. Zango ya wallafa nasa bayanin inda ya bayyana tabbas ba zai so in ya shiga Nijar a jefe shi ba, amma ya bayyana ba shi ko Naziri ne wani zai je Nijar ba, a'a, wasu 'yan fim ɗin ne daban, kuma ba zai so a jefe su ba. Haka za Adam ya bayyana shi akwai jinin Nijar ma a tare da shi, domin kakarsa 'yan Nijar ce. Baya ga haka, Zango ya kira da kar wani ya saurari masu kira da aiwa 'yan Najeriya rashin mutunci.
Inda ya musu shagube da cewa idan mutum ya je ƙwallo, ya je waƙa, ya je comedy, ya ƙi karɓuwa, sai ya bige da cin zarafin mutane a social media.
Ku faɗa, ku ƙara faɗa, ba ma son mu shiga Nijar a jefe mu ko a zage mu ko a yi mana rashin mutunci. Muna so mu shiga mai kasuwancin mu, ba ma ɗan fim ba, kowa yana so ya shiga ya kasuwancinsa ya fito lafiya. Ɗan Nijar ya shigo Najeriya ya kasuwancinsa ya koma lafiya. Kada ku yadda da wani abu da wani ɗan Najeriya ko wani ɗan Nijar wanda suke TikTok za su fito su faɗa muku cewa wai duk wanda ya zo ɗan Najeriya a yi rashin mutunci, a yi kaza. Kada ku biye, saboda ba shi da wani amfani. Ni da ganin nan babu wata shekara da za a ce yau za a gabatar da wani abu. Kaga sallah karama, sallah babba, trend end, babu wallahi lokacin da ɗan Nijar ba sa nema na. Sai dai ni da kaina in ce musu dan yi bayani da saboda zuwa Nijar ɗin da nake yi, ni da kaina na ji cewa yayi yawa. So duk yadda ka kai da iya gwaninta, ka iya yin abu kana burgewa, idan ana ganin ka a kowane lokaci, to definitely za ka samu raguwa a gurin mutane. So amma idan kana ɗan jan mutuncinka kuma kana ɗan jan girmanka, to sai ka ga a kowane lokaci ana buƙatar ka. So babu, ba Adamu ba ne ko Naziru zai je gabatar da wasa ballantana a jefe shi. No, wasu ne a cikin masana'antar mawaka ko kuma 'yan fim aka gayyata je su gabatar. So su ma ɗin ba ma fatan a jefe su, mun fi so su je su yi wasa lafiya su fito lafiya. Idan kuma kai ɗan Nijar ɗin, ko in ce ku wanda na ga kuna zage-zage, in kuna tunanin kawai saboda zuwa wasa da muke yi ne nake shiga cikin wannan al'amarin, a wallahi jinin Nijar ina da ita a cikin jikina. Kakata wadda ta haifi mahaifiyata 'yar Nijar ce. So kada hakan ya zama na cewa wai dan Adamu za ku yi ta ziga saboda ya ce kaza. Ni ban san rigiman nan ba. In shekara 10 aka yi aka ana yin ta, wallahi ban sani ba. Sai da na ga wani abokina ya yi posting yana ba da amsa akan irin zagin da aka yi musu, sannan na bi shi na dan bincika ya na ga irin halin da ake ciki. Shi yasa ne magana, ba wai dan ina neman wani favour a gurin wani ba. In fact, 'yan Nijar da kuke kallo, ban tsammanin akwai in za a jera mutum uku a Najeriya 'yan wasa wanda 'yan Nijar suke so, dole ya ka saka na a ciki. Na gode wa Allah. Bahaushe ya ce na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Irin soyayyen da 'yan Nijar suke mun, ba zan iya fitowa ni yanzu in ce wai zan ba da amsa da na rashin mutunci saboda wani mutum ɗaya ko biyu ko uku ko 10 wai sun fito sun kalubalance mu ba. Kai da kuka fito kuna zagin, ku je ku duba ku ga mutum nawa ne suka ce Allah ya saka da alkhairi, shawara ta yi. A kawai mutum daga ya je ƙwallo ya rasa samun fans, ya dawo comedy, ya dawo waƙa, shikenan cin mutuncin mutane kawai shine aikinsa. Dan astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
A nan kuma wani hoto ne ake haɗawa na jarumar TikTok ɗin na Murja Ibrahim da wani yaro da suke ɗiban kama da ita, inda ake bayyana yaron ɗanta ne. Ko da dai ba tabbacin yaron ɗan nata ne. Sai dai shekarar da ta gabata da rikici ya haɗa su da wata jaruma, an ji tana bayyana Murjan bazawara ce ta taɓa aure har da 'ya'ya, lamarin da Murjan bata ce komai a kai ba. Sai dai a mafi yawan bidiyon ta tana yawan bayyana cewa ita ɗin sabuwa ce dal a leda. Sai dai ba a fitar Murjan za ta maganta a wannan karan domin sharewa mutane tantama.
Wallahi lokacin da na fara ji an ce wai Murja na da ɗan ɗa har 'ya'ya biyu, na ce ƙaryar banza, wannan ce za a ce tana da yaro kaza kaza kaza, ashe raina kama ka ga gayya ne. Wato antinmu ce ƙwarya ƙwarya, antinmu ce a gefe. Sai yanzu da na ga zahiri, ikon Allah. To Allah ya raya. A'a. To aike ni farko da na zata irin ke ɗin nan baki fi sa'an mu ɗan nan ba, ko kuma ko zaki girme mu dai bai fi irin dai 'yan shekarun nan ba dai da ba a rasa ba. To Allah Ubangiji ya raya. A'a. Ga ɗan fa kalaki, eh ya ci kula fuska ɗin nan gaba. Kun ga fa Murjan nan wata ƙwarya ƙwarya uwan mu ce fa a gefe. Dan Allah ku ga ɗanta, yaron masu boss. To Allah ya sa dai baka jibgar mu yaran maƙota. Ka baka ɗibo halin uwarka ba, ko da ke ita ma dai ba tsokala dai gare ta ba, zance ne Allah ya mata kamar rediyo, in tana magana kamar rediyo. Wai har na ga mijin Murja. Wai wai kai ko ɗan nan na so a ce kayi magana, na ga kayi wani haka ne, kayi sifalin boss. Wata ƙwarya ƙwarya fa uwanmu ce fa wannan da kuke kallo. Da ina ganin ta kamar wata irin wadda ko za ta girme ni bata fita ban shekara 2 ba.
Taɓi. To Allah ya raya, Allah ya sa mu rayuwa albarka. Eh, ni fa wallahi da ban yadda ba, sai da na ji makota, sai da na ji gidan jarida, sai da na ga gidan jarida sun wallafa, na ce to abu magana ta ƙare. Kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.